Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda ake tattaunawa akan shin za a je saƙon da sarkin sarki ta bari, za a ɗauki hanya a tafi fadar sarki bayan nan ko kuma ba za a je ba. Jabbani ya ciza baki yana dunƙule hannu. Amma shugaba, idan ba mu je ba, ba za mu taɓa sani ba. Me amfanin shirin da muka daɗe muna yi idan har muna gani za su kashe sarauniyarmu kuma ba mu yi komai ba? Ɗakin ya shiru. Matsalar guda ita ce sarkin sarki ba ta ba su lokaci mai tsayi ba. Amma da sun jira zuwan Ahmad. Shekara da shekaru, in ji Duma, akwai jayayya a tsakaninmu. Wasu daga cikin jarumanmu suna ganin Bihanzin ya san inda muke a dajin nan, wasu kuma suna ganin bai sani ba. A yau sarkin sarki ta tabbatar mana ya sani. Matar ta yi dariya mai ɗaci, duk ƙoƙarin ɓuyan da suke yi ashe a banza, Bihanzin ya san sarai inda suke. Idan muka fita, mutanen da muke karewa a wannan waje, ‘'ya'yan kilzanki da muke tsarewa, muke karewa, za su rasa kariyar da muke ba su. Jabbani ya kaɗa kafaɗa. Dama tuntuni saboda me muke zaune a nan? Saboda me muke koyon dabarun izza? Saboda me muke shiri? Ni ina ganin muna yin wannan abubuwa ne saboda mu ƙwaci ‘yancinmu. Ina ganin in dai muka bari aka kashe sarauniya Airuma, duk kuwa da mun sani kuma za mu iya yin wani abu a kai, to lallai zaman mu a nan ba shi da amfani. Duma ta fahimci haka, to amma ba ta so su yi garaje. Ya zamana abin da suka yi shekara da shekaru suna shiryawa ya zo ya lalace a wuni guda. Zan yi shawara zuwa dare, in ji Duma. Ta tashi ta fice daga ɗakin, su kuwa kawai binta suka yi da kallo. Sai bayan ta ƙule sannan Jabbani ya tako ya tsaya a gaban Nusi, a idanunsa yana yi mata kallon lallashi. Za mu yi duk wani abu a cikin ƙarfinmu, kada ki damu, kin ji. To anan muka tsaya a wancan karatu, a yanzu za mu ɗora. A haka dai aka kammala wannan taro, sai dai kuma kafin yamma wani baƙin labarin ya ƙara zuwa wannan sansani. Bihanzin ya ɗebi runduna sun kuma fita wajen gari. Wannan shine labarin da ya zo musu. Eh, Duma ta yamutse fuska. Wani dalili ne zai saka Bihanzin ya fito waje tare da runduna? Abin ya fara ɗaure mata kai. Da shi da wa suka fita? Da aiken ya girgiza kai. Ranki ya daɗe, ba mu kula ba sosai saboda muna da nisa da su. Mun yi tsoron idan muka matsa kusa da su za su gan mu. Amma dai tabbas Bihanzin ne da kuma rundunarsa. Cikin gaggawa, Duma ta ƙara haɗa wani taron ta kuma kira su Fatima ta bayyana musu sabon abin da ta ci. Shi kenan ma, in ji Fatima. Tunda ya fita sai mu yi amfani da wannan damar kawai mu shiga fada. Duma ta ɗan yi shiru kafin ta gyaɗa kai a hankali. Bata fahimci dalilin da zai saka Bihanzin ya fita waje shi kaɗai ba. Wataƙila ma ba Bihanzin ba ne, mutum mutumi ne aka haɗa saboda dai a ɗana musu tarko, ko ana tunanin ba za su faɗa tarkon da sarkin sarki ta haɗa ba. To amma kuma duk da haka babu yadda za ta yi, musamman tunda dukkanin mutanenta suna goyon baya. Dole za ta shiga fadar ta ga mai sarkin sarki take ƙullawa. Bayan sun kammala taron, kowa ya koma masaukinsa ya kuma fara shiri. Jabban ya fita ya haɗa musu ‘yar ƙaramar ƙwarya-ƙwaryar runduna ta manyan mayaƙa. A daren suka fita suka kuma bi ta daji suka shiga babban birnin ƙasa. Nusi tana sanye da silke a tsakiyar runduna, kai ka ce ita kaɗai ake karewa. A duk sanda ta rufe ido, kawai fuskar mahaifiyarta take gani. Ta daina jin tsoron komai, saboda haka ko da ma a ce a wannan rana Duma bata amince ba, to fa tabbas ita da kanta za ta je ta ceci mahaifiyarta. Fadar garin Shadeniza tana nan a yadda Nusi ta santa. Bulo ne na farar ƙasa aka jera da kuma narkakken ƙarfe wanda aka yi filoli da shi. Akwai dogon soro wanda ya shiga cikin fada sannan ya rarrabu zuwa ƙananan soraye. Akwai ainihin fada inda ake gudanar da al'amuran mulki a ƙarshen wannan soraye daga yamma. Sannan daga gaba kuma shine inda Bihanzin Yake zaune tare da iyalinsa da kuma gidajensu. Fada ba ta da girma sosai idan ka kwatanta ta da sauran gine-gine irin na manya-manyan fada da aka saba gani. Amma duk da haka ba fa za a kira ta da ƙarama ba. Tunda babu yadda za a yi su nufi fada da rundunar mutum 1000 ba tare da sun janyo hankalin kowa a garin ba, sai suka rarrabu zuwa ƙungiyar mutane goma-goma suka kuma shiga garin a haka. Kowace ƙungiya akwai shugabanta da kuma mataimakinsa. Duma tana tare da Fatima da Jabban da Nusi da Iliyasis, sai kuma wasu mutum biyar wanda duk 'ya'yan Kilizanki ne, manyan jarumai a cikin wannan tawaga. Dalilin da ya sa suka taru a waje ɗaya shine su ne za su fara shiga cikin fada, sai dai idan sun tabbatar da yanayin da fadar take ciki, sannan za su ba wa sauran rundunar dama su shiga. Da misalin ƙarfe 11 na dare, Duma ta shige gaba suka nufi ƙofar fada. Tun daga nesa masu gadi suka hango su, to amma abin mamaki wanda babu wanda ya yi ihu a cikin masu gadin ko kuma ma ya yi wani ƙoƙarin kira masa jama'a. Sai da suka ƙarasa sai Nusi ta fuskanci ashe duk bacci suke yi. Kwata-kwata Nusi bata kula da wanda ya amfani da fasahar ya sa su bacci a cikinsu ba, amma tana ji a jikinta kamar Duma ce. Haka suka shiga cikin fadar ba tare da kowa ya sani ba. Kowane soro akwai masu gadi, to amma sun yi bacci. Ba samu wata tangarɗa ba har suka shiga cikin tsakiyar fada inda karagar Bihanzin take. Ƙofa a rufe take, to amma ba a kulle ba. Jabban yana turawa ta buɗe. Fatima da Jabban da Duma suka shiga ciki, a yayin da ragowar suka tsaya a waje. Kuwa a ciki ya zara makami, har yanzu dai Nusi suke sawa a tsakiya cikin kariya. A daidai lokacin da aka buɗe ƙofar, Nusi ta ji warin jini ya daki hancinta. Fuska a yamutse ta ɗan karkata kai ta leƙa cikin fadar. A lokacin suka yi ido biyu da wata gawa a kafe a cikin bango. Sun tsara yadda za su yi kafin su zo. Nusi da Iliyasis da sauran wannan mutane biyar 'ya'yan Kilzanki su ne za su tsaya su jira a waje. A yayin da su kuma su Fatima za su shiga cikin fada domin dai su ga me yake faruwa. To amma ganin gawar ya sa Nusi ta manta da duk abin da suka tattauna. Kamar su ɗaya da wannan gawa, dole ne hankalinta ya tashi. Da gudu ta shiga ciki, Iliyasis ya miƙa hannu zai riƙo ta, amma bai samu dama ba. Dole ya bi bayanta. Taku na farko suka taka jini. Sai a lokacin Nusi ta fuskanci cewa gaba ɗayan ƙasan fadar a malale yake da jini. Kuma ba gawa ɗaya ba ce, a'a, gawarwaki uku ne. Biyu a zuba a ƙasa, ɗaya kuma a kafe a jikin bango. Nusi ta ƙarasa wajen gawar da ke kafe a jikin bango, kamar su ɗaya da ita, saboda haka ba ta da tabbas a kan wace ce. To amma kuma hakan bai saka hankalinta ya kwanta ba. Akwai wata macen a kwance a ƙasa, ita ma kamar su ɗaya da Nusi, za ta iya yiwuwa ɗaya daga ciki mahaifiyarta ce, ɗaya kuma ita ce wadda ake kira da Wanto, ‘'yar uwar Duma. Inara, Maria Eliyasis ta shiga kunnen Nusi. Ta juya da sauri wajen da yake, a lokacin sai ta fuskanci fuskan mutum na ukun da ke wajen Inara ne, kwamandan Ahmad, wanda suka shiga kurkukun lokaci tare. Kuma ya faru a wannan waje? Ku taho, wannan tana da rai, in ji Duma, tana kara kunne a ƙirjin macen da ke ƙasa a kwance. Nan da nan Nusi ta tafi da gudu, suka kuma fara fito da kwalaban magani daga jaka. Abu na farko shine su tsayar da jinin da ke zuba daga jikinsu. Wannan ma da ransa, in ji Jabban yana taɓa wuyan Inara. Jin cewa mutum biyu da ransu sai ya sa da sauri suka ƙarasa wajen matar da ke saƙale a jikin bango. An saka katako mai kaifi an kafe hannayenta a jikin bangon ta yadda ƙafafunta suke lilo a kan iska. Nusi ta tallafe ta a yayin da Duma ta yi tsalle ta fusge katakwayen, suka sauke ta a ƙasa suka fara duba ta. Bayan ɗan lokaci, Duma ta girgiza kai, lamarin da ya sa Nusi ta ji zuciyarta ta buga.
Akwai son kai a ciki, amma za ta so a ce wannan mararan ita ce ‘'yar uwar Duma Wantu, ita kuma Meran ita ce mahaifiyarta. Duma ta nufi taga. Ta yi mamaki da har yanzu masu tsaron fadar ba su ankara da zuwansu ba. Ta leƙa ba ta ga kowa ba, lamarin da ya ƙara sawa ta yamutse fuska. Da sauri ta tako ta dawo cikin ɗakin. Ku yi maza mu fita. Fatima ita ma ta fahimci halin da ake ciki, saboda haka ta miƙe tsaye da sauri. Jabban da Ilyasu suka ɗauki mutum biyu masu rai a bayansu, ita kuma Fatima ta ɗauki marara. Duma ta shige gaba suka fice daga fadar. Babu kowa a wajen, lamarin da ya ƙara ba su mamaki. Amma dai ba su tsaya ba, da sauri suka nufi ƙofar fita. Har sun kusa fita sai masu gadin suka fara farkawa. Amma dai kafin su wartsake, Nusi ta saka bishiya ta ɗaure su. Cikin ƙasa da minti 20, tawagar sun shiga fadar sun kuma fice ba tare da wata tangarɗa ba. Bayan sun fito sun yi nisa daga fadar, sai Duma ta ba da umarnin duk mayaƙan wanda suke ɓoye a cikin garin suna jiran umarni su shiga fadar. Kowa a cikinsu ya bi ta hanya daban ya kuma dawo gida. Da misalin ƙarfe 2:30 na dare, tuni wannan mayaƙa sun dawo cikin dajin da suke rayuwa. Nusi da sauran ma'aikatan lafiya na sansanin suka duƙufa wajen ƙoƙarin ceto rayuwar wannan mutum biyu. Sai da gari ya waye suka tabbatar rayuwar mutum biyun ba ta cikin hatsari, sannan hankalinsu ya dawo jikinsu. Suka ƙara taruwa a tantin taron wannan sansani domin dai su tattauna abubuwan da suke faruwa. Tun farko dai sarkin sarki ita ce ta gaya masa za ta kashe Wanto da Airuma da Inara, kuma ta ma ba su lokaci. Kafin wannan lokaci ba su san Inara da Wanto suna cikin garin Shadinaza ba, balle ma su san za a kashe su. Abubuwan sun faru cikin ƙanƙanin lokaci kuma da sauri da sauri, duk da sun san hatsarin shiga fadar, amma haka suka rufe ido suka shiga. Sun yi tunanin za su tarar da fafatawa mummuna kafin ma su ƙarasa fadar kai da dama daga cikinsu ba su yi tunanin dawowa ba, balantana ma a ce sun shiga lafiya sun fito lafiya. To amma kuma wani abun mamaki wanda har yanzu suka kasa fahimta shine sun shiga fadar cikin sauƙi, sannan kuma sun ceto mutane uku, Inara da kuma wasu mata biyu, wanda dai suke kyautata zaton ɗaya a ciki Wanto ce, ɗaya kuma Airuma. Abin da yake ɗaure musu kai shine ba su game da wata tangarɗa ba, kamar kawai ajiye musu aka yi domin su ɗauka, kamar wani ya san za su zo ya kuma ɗebe gabaki ɗaya masu tsaron fada, hatta rundunar wadda suka tafi da ita ba su ma yi amfani da ita ba. Cikin dai rashin fahimta suka fara kallon juna, kowa yana jira wani ya fara magana. Bayan dogon lokaci Duma ta ɗaga kai ta ce, "Makirci." Dukkan suka gyaɗa kai cikin amincewa, babu yadda za a yi su shiga fadar Bihanzin kuma su fito babu wanda aka yi wa rauni. Idan shi Bihanzin ɗin baya nan, ina rundunarsa ta tafi? Duma ta kula cewa dukkanin masu gadin da aka bari ƙasai ne sai ‘yan kaɗan daga ciki wanda suke jemai. Tabbas wani ne ya tsara musu su shiga fada kuma su fito a yadda ɗin nan suka shiga. Ko wataƙila ba su ba ne, in ji Fatima. Wataƙila wasu mutanen ya canza wa kama kamar yadda ya saba ya ajiye mana muka ɗauka. Duk da hakan kuma zai yi wahala tunda dai za mu iya yi musu tambayoyi idan sun farka mun ji su ne ko ba su ba ne. Ko kuma ma su ɗin ne. To amma irin abin da suka yi wa Nostalgia suke so su maimaita, shi ya sa ma suka ban mana su. A kwanakin nan da suka wuce, Fatima da Nusi sun bayyana wa su Duma abubuwan da suka sani a game da Zulaikha Ken, da ma dai dukkanin wasu abubuwa da suka faffaru a ciki har da labarin ɓatan Nostalgia da kuma abin da suka yi mata da kuma abin da suka sa Nostalgia ta yi wa Alu. Saboda haka, ko da jin wannan magana da Fatima ta faɗa sai ɗakin ya shiru, kowa ya ƙara shiga tunani. Dukkansu tunanin da ke ransu guda ɗaya ne, to amma kuma babu wata hanyar da za su iya tabbatar da hakan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Fasahar Zulaikha Ken Tana iya zama a jikin mutum tsawon lokaci har zuwa sanda Zulaik ta ga dama ta ƙaddamar da ita. Kaga ta haka zai yi wuya su iya gane wani abu. Sannan kuma ba zai yiwu su zauna da Inara da sauran 'yan uwansu suna zargin su ba. Zai zama har gwanda ma ba su karɓo su ba. To shikenan, mu ɗauka sun juya musu tunani. Amma me zai saka su ba mu su baki ɗaya a lokaci ɗaya, in ji Jabban. Yana ganin akwai wani abin na daban banda juya tunani. Saboda idan Bihanzin yana so ya turo musu ɗan leƙen asiri, zai iya turo Inara kaɗai. Me yasa zai haɗa da Wanto da Airuma? A ɗauka ma matan biyu su ne. Kuma a ina suka samu Wanto? Matar da ta fita daga garin tsawon ɗaruruwan shekaru. Sannan kuma ina ragowar 'yan uwan Wanto guda uku maza wanda aka tura su waje tare domin dai su nemo littafin takobi. Duma ta rintse ido. Hakika akwai wani ƙulli wanda kuma zai yi wuya su gane amsarsa a yanzu. To amma me ya kamata su yi? Me yasa Bihanzin zai kashe sarauniya Airuma ko kuma Wanto? Me dalilinsa? Idan yana son kashe su kuma, ai zai iya kashe su a ɓoye ba ma tare da ya bayyana mana ba. Kuma da tuni ya yi hakan sama da shekaru 100 da suka wuce. Me yasa sai yanzu, sai yau? In ji Nusi. Bata yadda Bihanzin zai kashe mahaifiyarta ba bayan tsawon lokaci yana ajiye da ita. Dole akwai wani abu da yake shiryawa. Ilyasu ya yi dariya mai ɗaci ya ce, yana daga dabarun samun nasara a yaƙi ka rikita abokin faɗanka, ka sa ya kasa gane mai kake yi. Bihanzin ya yi nasara ta nan ɓangaren. Ina ganin a yanzu dai ba za mu taɓa cankan me yake so ya yi ba. Sai dai kawai mu shirya masa wani abu mu ma da zai rikita shi. Ya kuke gani? Bayan da ya tattaunawa, Duma ta amince da wannan shawara ta Ilyasis. Sai dai kuma abin tambaya shine me suke da shi a hannu wanda zai ja hankalin Bihanzin har su yi ƙoƙari su rikita shi. Ba mu san sanda su Inara za su farka ba. Ina ganin me zai hana mu ɗaure su a ɗaki mu rufe, in ji Fatima. Sannan kuma mu yi ɗamara mu bi bayan Bihanzin. Ɗaya daga matan biyu fa za ta iya zama sarauniya Airuma. Saboda haka ba na son a saka ta a kurkuku. To amma idan kowa ya amince a nan, za mu iya yin hakan zuwa daidai sanda za su farka, mu ji bayani daga bakinsu. Amma ban yarda da bin bayan Bihanzin ba, Fatima. Me kike so mu cimma ta yin haka? Airuma ta rufe bayaninta da tambaya. Fatima ta ɗan yi shiru kafin ta ce, za ta iya yiwuwa mutanen Melmusa ne suka kawo mana ɗauki. Wataƙila shi yasa Bihanzin ya fita da kansa. Duma ta girgiza kai. Ko da haka ne ba za mu bi bayan Bihanzin ba. Me zai hana shi juyowa ya yaƙe mu daga zarar ya gane muna bin sa? Ina ganin in dai ba tabbatarwa muka yi sun fara faɗa ba, bai kamata mu yi ƙoƙarin bin sa ba. Ba mu da rundunar da za ta iya yin faɗa da shi gaba da gaba. Ke ma kin san haka. A nan dai suka ƙara shiga muhawara akan me ya kamata su yi. Bayan an yi ƙuri'a, mafi yawa suka goyi bayan kada a fita. To bayan dai kammala wannan taro aka kulle Inara da ragowar matan guda biyu a kurkuku. Har yanzu dai ba su farka ba. Abin dariya shine har da gawa aka haɗa aka kulle. Ba don komai ba saboda tsammanin ita ma za ta iya farkawa. Ko babu komai ba su ga dalilin da zai saka Bihanzin ya ajiye musu gawa ba. Tambayar dai da aka kasa amsawa ita ce me yasa ma Bihanzin ya ba su fursunonin guda uku? Bari mu koma kwanaki kaɗan kafin wannan rana. A daidai wannan lokaci Sarki Bihanzin yana zaune a kan karagar mulkinsa yana bacci. Babu munshari, amma kallo ɗaya za ka san wannan sarki ya yi nisa a cikin baccinsa. Yamma ta yi kuma an daɗe da kammala zaman fada. Sarkin sarki ce ta shigo ɗakin. Ganin Bihanzin yana bacci ta girgiza kai cikin takaici. Ta ɗaga murya da ƙarfi ta ce, "Yau ma baccin kake yi?" Duk da ta ɗaga murya amma muryarta mai sanyi ce, kuma sassanyen muryar tata ita ce ta tashe shi. Sarkin ya yi murmushi, Idan hankali ya kwanta, ba ka sanin sanda bacci yake zuwa. To anan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce a littafi na 7, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. A danna mana subscribe na wannan tasha idan ba a yi ba. Mu haɗu a karatu na gaba.